Cikin azumi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar yadda aka sani, wannan shine shiri na biyu cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi a dukkan shekara. Gabata malam, barka da zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Usman.
Gabata malam, mai tambayar mu na farko tambaya yake, wai shin yin suhuru dole ne ko ba dole bane?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu, ina mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambayar bawan Allah na Malam Usman cewa dole ne ko mutum sai ya ga dama ya yi. Amsar ita ce yin suhur ba dole ba ne ba.
Na'am, na'am.
Yin suhur ba wajibi ba ne ba. Amma ya sani cewa suhur sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai yi suhur ba, azuminsa ya zamto wato ramamme, domin ba a cika shi da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
yadda ya kamata
Ba wai azumi kaɗai abin da ake buƙata shine kamewa daga ci da sha ɗin ba. Akwai wasu abubuwa da suke karawa azumin armashi wanda ya kamata mutum ya kula da su, suna haifarwa azumin ya zamto mai gwaggwaban lada. Cikinsu akwai suhur. Ko ba komai ba, duk mutumin da bai yi suhur ba ya kyala azuminsa yana kama da azumin Kirista, domin su ba sa yin suhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Imamu Muslim ya rawaita yake cewa: tasahharu, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi suhur. Bambanci tsakanin azuminmu da azumin Kirista waɗanda aka ba su littafi shine mu muna yin suhur, su kuma ba sa yin suhur.
su ba
Saboda haka wanda bai yi suhur ba, azuminsa ya yi kama da azumin Kirista. Kuma Malam Usman, yaya za a yi mutum mai dabara da wayo, mai son tarin lada, ya ƙyale bai yi suhur ba, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi suhur, cikin suhur, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai albarka. Yanzu a irin wannan zamani da yan uwa muke neman albarka, ga abin da in mun ci shi akwai tabbacin albarka.
Gaskiya.
Ko mutum ya yi wasa? Ga ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi: tasahharu wala tad'uhu walau an yajra ahadukum jar'atan min ma. Ku yi suhur, kada ku ƙyale ba za ku yi suhur ba, ko da ko mutum ya tashi ya gwangwaɗi gwangwaɗar ruwa ɗaya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lamarin ba wai na ƙoshi ko ba na jin kishi ko ba na damuwa ba ne ba, a'a, wata gaba ce ta samun lada da bai kamata ka bari ba, in dai har kai ladan ya dame ka.
Sosai.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai ci suhur, cewa mutane ke yi: halumma ila ta'amil mubaraki. Ku taho mu ci abincin nan mai albarka.
Allahu akbar.
Malam Usman, yanzu abu mai albarka mutum zai ƙyale?
Gaskiya ne.
Ko ka san dukkan mutumin da ke tashi ya suhur, yayi kuma suhur akan lokacin suhur, a daidai lokacin suhur, to bayan suhur ɗin kuma akwai wasu abubuwan da zai ribata.
Insha Allah.
Da zai ɗan tsagaita, ya ɗan dakata, kuma ya nemi gafara a gurin Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya.
Lokaci ne na karɓan tuba, lokaci ne na afuwa da yafiya daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ce suratul Dhariyat da ke bayani akan yan aljanna: innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Daga cikin abubuwan da ya jefa su a aljanna, ya yi sanadin shigar su aljanna, sai Allah ya ce: wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin suhur ai zaka gansu sukan rungumi, sukan jajirce wajen neman gafara a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ashe ma satar amsa aka baka, lokacin da Allah ke tausayawa bayi ya karɓi tubansu babu kamar lokacin suhur.
Gaskiya ne.
Saboda haka Bayan Allah, kada a bari wannan damar ta kubce. Gama hadisi ingantacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tada mala'iku suna bi guri-guri, gida-gida, unguwa-unguwa, gari-gari, duk inda suka samu waɗanda suke yin suhur, suna taya su roƙon gafara a gurin Allah subhanahu wataala. Kaji dalilin da ya sa ma gafara take saurin samun shiga, saboda mala'iku ma suka
shiga cikin hidima. Gaskiya ne.
Saboda haka ina gani da wannan, ba na tsammanin akwai wani wanda yake neman lada da zai sake wasa a ce ya bari lokacin suhur ya kauce masa ba tare da ya yi suhur ba.
Gaskiya ne.
Wasu za su ce, "Malam, ai ni ba ni da damuwa in ba ban ci suhur din ba, ba na galabaita."
Ko kuma ya ce na bata masa ciki.
Ko yana bata masa ciki. A'a, ai manzon Allah cewa yayi ko da ka tashi ga gwangwadi gwangwada ɗaya na ruwa.
Ruwa, madalla.
A idan har in ka ci tuwo ko ka ci indomie ko ka ci biredi yana bata maka ciki, faɗa mun a duniyan nan wanda shan ruwa yake bata masa ciki.
Ko wani abu, ya sha a ce ruwa. Babu.
In abincin ne sai ka aje, to ka tashi ka gwangwadi ruwa.
Shikenan ka karɓi ruwa.
Kuma wannan ma yana ƙara gwada maka tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda ke kulawa da al'ummarsa. Kaga kamewa daga ci da sha tun daga fudowar alfijir zuwa faduwar rana awanni ne masu yawa.
Masu yawa.
Wasu sukan yi azumin fa kusan na awa 20, wasu na awa 17, wasu na awa 21 ma an samu bara akwai wanda suke azumi na awa 21, saboda ka san ita duniya ta sha bamban.
Sosai. Yanayin
Wasu ranar takan yi tsawo, wasu ranar takan kuma gajarci.
Na'am na'am.
Malam Usman, to sai aka ce bari a shirya ka, duk da tunda an hana ka, to bari a shirya ka yanda dai ba za ka galabaita da yau ba. Wannan wa kana bil mu'minina rahima, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Duk wani abin da zai takura maka ya saka damuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya so. Saboda haka da wannan nake kira wa sauran mutane cewa don Allah a rungumi sunnar suhur. Allah shi ba mu ladan suhur.
Masha Allah. Sai mai tambaya na ga malam yana tambaya ne akan wai shin malam mai azumi zai iya yin aure?
Zai iya yin aure?
Na'am.
Zai iya yin aure ma.
To, masha Allah.
Eh.
Na'am.
Za a iya ɗaura wa mai azumi aure. Za a iya nema wa mai azumi aure. Zai iya neman aure. Amma abinda ya zo da nassin Qur'ani shine babu alaka tsakanin mata da miji in ana azumi. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa idza kana yawmu ahadikum fala yarfus wala yafsuq. In dai a yinin azumi ne, to kada mutum yayi barbara, kada ya samu a samu sexual intercourse, a alaka tsakanin mata da miji a tsakaninsu.
Miji da mace. Gaskiya ne.
Amma dan an ɗaura aure, wannan ba laifi bane ba. Sai dai kawai inda son samu ne, wannan kuma a gani na ne, da kamata yayi a ce a jinkirta lokacin aure zuwa a wajen azumi, saboda musamman in ka haɗa aure tsakanin yara ƙanana, suna marmarin junansu, kaga wani abu zai iya faruwa. Kai shaida ne, duk shekara mukan karɓi adadin tambayoyi daga angwayen da aka ɗaura masa aure dab da azumi.
Musu Da Ramadana, gaskiya ne.
Wasu sun gagara yin haƙuri, wani abu ya shiga tsakaninsu, sai a bar malamai da fatawa.
Haƙuri. Haka ne. Allah.
Kaga kuwa a musulunci babban abu ne, azumi 60 ne yake kan mutum.
La hawla wala
Sai mutum ya san da haka. Shi yasa in ma ka ce yaushe ya kamata a yi aure, ba wani dalilin da za a ce wai sai dab da azumi.
Ne, gaskiya ne.
Ba wani hadisi ko aya da ya zo cewa akwai falalar aure dab da azumi.
Haka ne.
Za ka ji da iyayenmu suna cewa a kai ta ɗakin ta samu ladan mijinta.
Ta samu ladan mijinta.
Eh, a garin gyaran gira wani lokaci fa sai a tsole Idanu.
idanu. La hawla.
In ma za ka yi aure, sai in ce maka, in ma lokaci kake nema, sai in ce maka mafiya yawan auratayyar manzon Allah bisa ƙididdiga ya gwada manzon Allah sallallahu alaihi ya fi yin aure a watan Shawwal, a watan sallah. Wannan ko ba na ce wata sunna ce ta musamman ba, kawai zai iya yiwa coincidence ne kawai manzon Allah na yin aure a watan Shawwal din, amma kuma babu falalan yin aure a watan Sha'aban ko a watan Rajab, balle kuma a cikin Ramadana.
Haka ne. Balle sai Ramadana.
Ai a ƙarshen Ramadana, a goman ƙarshe da ake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashru min Ramadana Shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa ahya layla. Idan goman ƙarshe ya shiga, manzon Allah yakan ɗaura kwarjallansa, ba ta kan iyalinsa sallallahu alaihi wasallama yake yi ba. Su ɗin ma gaba ɗaya kan wato tayar da su a rungumi ibada. Wa ahya laila, yakan kuma rayar da daransa. Saboda haka ya kuma za ka aura wa ma'aurata, ka ɗaura musu aure, kuma ka ce a shiga goman ƙarshe a haka. Ina gani kamar ba a yi dabara ba, amma maganan ya halatta ko bai halatta ba, ya halatta. Sai dai ka san shi karan kansa halas, sai a ringa dubawa idan zai iya kaiwa zuwa ga barna, sai a jinkirta shi zuwa lokacin da ba za a yawwa.
Ya dace. Gaskiya Gaskiya ne.
Malam Usman. Na gode.
Masha Allah. Malam, sai mai tambaya na gaba kuma wata baiwa Allah take tambaya malam, wai shin malam ya halatta mace ta sha magani wanda zai dakatar da jinin al'adarta har ƙarshen wata don ta samu yin azumi?
Wannan tambayar ai mun shasha amsawa da shekara. Mukan komar da zancen zuwa ga fatawar manya-manyan malaman Saudi Arabia, Lajnatu Da'ima, da kuma fatawar wasu daga cikin malamai kamar Muhammad bin Salih al-Uthaymin da suka faɗa cewa ba laifi bane ba. Ba laifi bane ba dan mace ta sha maganin da zai dakatar mata da al'adarta don ta samu damar yin azumin ta cikakke ba tare da ta sha a watan Ramadana ba. Haka nan lokacin aikin hajji ma ya halatta ta sha maganin da zai ɗauke mata al'adarta har zuwa ƙarshen aikin hajji ba tare da ta yi al'ada ba. Amma a irin wannan gabar dole a tambayi likitoci, domin ka san wata fatawar sai da likita.
Haka ne, dole.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man tatabbaba wa lam yu'raf anhu at-tibb fa huwa dhamin. Duk mutumin da ya cusa kansa harkar lafiyar mutane, ya ba da bayani cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kuma shi ba masani akan harkar lafiya ba, wani abu ya faru, to fa shi zai ɗauki nauyin wannan abu, the consequence yana kansa.
Subhanallah.
Shi yasa kaga Allah ya ce fas'alu ahlal dhikri in kuntum La ta'lamun.
la ta'lamun. Gaskiya ne.
Ku tambayi waɗanda suka sani in ku ba ku sani ba.
Gaskiya ne.
Wala yunabbi'uka mithlu khabir, fas'al bihi khabira.
Khabira.
Saboda haka sai mu tambayi likita cewa shin hakan yana cutarwa? Idan ya ce yana cutarwa, to malam buga tambari kai ma ka ce haramun ne. La darara wala dirar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Bai halatta mutum ya cutar da kansa ba, bai kuma halatta mutum ya bari a cutar da shi ba. Wa dararu yuzal, in ji malaman usulu, cewa duk lokacin da aka ga wani abin da ke cuta ne, matsayi maza maza a kawar da shi daga jikin mutane.
Usul.
Kuma jikin kan ai ba naka bane ba, jikinka na Allah ne.
Gaskiya.
Saboda haka shi kansa jikin ka cutar da shi ka aikata a laifi. Yanzu ba za ka ɗauki wuka ka sare jikinka ba dan gadarar jikin.
Jikin naka ne.
Eh, sai Allah ya kama ka. Da ma za a ce ka kashe kanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai duk wanda ya ɗauki wuka ya cuso soka wa kansa, to wutar jahannama zai tafi, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima.
Na'am.
Kada ka kashe kanka, kada ka ɗauki kanka zuwa ga halaka, zuwa ga cutarwa. Saboda haka idan likitoci suka tabbatar cewa hakan baya cutarwa, to shikenan, malamai su ce ba laifi bane ba. In kuma suka ce yana cutarwa, to kuma yin hakan haramun ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Masu kallon sauraron mu, na fata kuna tare da mu cikin wannan tambayoyi da muke gabatar muku a tashar nan tamu ta Sunna TV. Kamar kullum muna ƙara tunatar da duk wanda yake da bukatan yin tambaya ya amfani da lambobin wayar da ke gani a jikin akwatin talabijin ɗinsa. Ya zanto tambayoyin masu ma'ana wanda suke da alaka da yanayin azumi ɗin. Gabata malam, tambayar mu ta gaba, mai tambaya yana tambaya akan menene falalan sauraron tafsiri a watan Ramadana.
Malam Usman, kana ci gaba da dawo mana da tambayoyin da mun sha fama da su a shekarun baya.
Na'am. Magani.
Wato tafsiri ai fassara Alƙur'ani ne daga yaren Larabci zuwa yaren Hausa.
Na'am.
Na ba shi ma'anarsa ne da yake kwakwalan mutane, ba wai ma'anar tafsiri a gurin malaman shari'a ba.
Na'am na'am.
A menene laifi a ciki? Shi Alƙur'ani ai abu biyu ake alaka da shi: a karanta shi, a kuma san ma'anarsa dan a yi aiki da shi. Allah ya ce a karanta Alƙur'ani, warattil qur'ana tartila, warattalnahu tartila, alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Waɗannan ayoyi da suke magana akan karanta Alƙur'ani, kuma a lokaci guda Allah ya ce a san abin da ke cikin Alƙur'ani, a lura da abin da ke cikin Alƙur'ani, a ɗauki izina Daga cikin abin da ke Alƙur'ani, Allah yake cewa: afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha.
Na'am.
Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira liyadabbaru ayatihi kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Duk waɗannan ayoyin da suke magana akan a ringa lura da saƙon Alƙur'ani, wanda yake ba Balarabe ba, dole sai an ɗago zancen daga yaren Larabci zuwa yarensa. Kuma watan Ramadana watan Alƙur'ani ne.
Na'am.
Kamar yadda jiya a karatunmu na doktan mu, malaminmu, malamina da Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo yake magana akan wato falalar yadda mutanenmu a ƙasar Hausa suka rungumi Alƙur'ani.
Na'am.
Ba fa kowace ƙasa ce haka ake yi ba, a ce wai daga zaran watan Ramalana ya shiga kaga duk ko ina ana yin tafsiri. Wannan galibi sai gurin da yake akwai Bahaushe, gurin da yake akwai 'yan Najeriya da wasu daga cikin al'ummai waɗanda ba mu ba akan iya samu, amma dai mu mun fi shahara da wannan abu. Jiya na fahimci kai zance malam yana kwarzanta wannan al'ada tamu a matsayin abu ne wanda ya kamata mu yi tutiya da shi.
Allah.
Baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Yanzu kuma sai a fara jayayya akan wato ya ma halatta a yi ko bai halatta a yi ba. Wani lokaci ka san shi dan yakan fake da sunan ƙaunar addini ko su ƙaunar ilimi, ya zo ya tada muku rigima ta cikin gida kawai don ya hana ku samun lada.
Gaskiya ne.
Allah maɗaukakin sarki ya yi wa watan Ramalana kirari da cewa watan Alƙur'ani ne.
Na'am.
Shaharu Ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kuma ya tabbata a hadisi daga Nana Fatima ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mala'ika Jibrilu yakan sauko takanas ta inda ya zo duk shekara su bitar Alƙur'ani gaba ɗaya daga farko har ƙarshe tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a shekarar ƙarshe sai ya sauka masa har sau biyu, suka bitar Alƙur'ani har sau biyu, wanda malamai suka ce wannan manuniya ne cewa ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo ƙarshe kuma ajalinsa ya zo.
Ya zo. Allahu akbar.
Malam Usman, ka duba yadda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramalana ya shiga, a wata alaka ta musamman yake yi da Alƙur'ani.
Na'am.
Me zai hana in mun taru mun karanta Alƙur'ani, mun fassara shi?
Sosai.
Kuma musamman fassara Alƙur'ani da koyar da shi a cikin masallaci, ai akwai hadisin da ya gwada farlan haka ma.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'inda. Ba za a taɓa samun wasu da za su taru a ɗaya daga cikin gidajen Allah ba. An faɗi gidan Allah masallaci kenan, don nan ne aka fi sanin ba abin da ake haɗuwa in an yi in banda addini, karatun Alkur'ani, sunar manzon Allah, bautar Allah.
Masallaci. Bautar Allah. Haka ne.
Amma in ba haka ba, ko da a wani guri aka haɗu wanda ba masallaci ba, wannan zai iya ɗauka. Hadha kharaja makhraj al-ghalibi wa ma kharaja makhraj al-ghalibi fala mafhuma la. Yatluna kitab Allah, suna koyar da littafin, yana karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna koyar da shi a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, sai nutsuwa ta sauka musu, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku sun kewaye su.
Na'am.
Gabanin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ghashituhumur rahma, rahamar Allah ta lulluɓe su, wa zakarahumullahu fi man inda, kuma Allah ya ambace su cikin waɗanda yake tare da su.
Allahu.
Ya ambace su cikin mala'iku cewa ga su wani dan wane da wane da wane a guri kaza a lokaci kaza yanzu haka suna karanta Alkur'ani, sun taru, ba abin da ya haɗa su in banda koyar da Alkur'ani da karantar Alkur'ani. Ka kalli kawunan mutane ma lokacin da ake fassara Alkur'ani, za ga da isasshe da wanda ba isasshe ba duka sun yi shiru. Yanzu masu sauraron mu a wannan kafa, da za a ce masallaci za su je, su je su ji yadda ake tafsiri a masallaci, wato shigar ka masallacin da yanayin da za ka kasance na tsawon lokaci, sai ka ji ka shiga wani irin yanayi na nutsuwa ta musamman.
Yadda ake Gaskiya ne.
Saboda haka a gani na, wallahu ta'ala alam, kwata-kwata wannan wani zance ne da bai ma kamata ya taso ba, domin shi wa'azi da karantarwa laysa lahu zarfu makanin wala zarfu zaman, ba shi da lokaci, ba shi da guri, duk lokacin da mutum ya samu dama sai yayi.
Allah.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Na'am, Malam Usman.
Allah, sai mai tambaya na gaba ke tambaya akan washin malam, ba daidai ba ne mutum ya sanya wato alkunya da Alkasim maɗan shi?
Maɗansa?
Na'am.
Wato zance ne wanda yake haka ne ba haka ba ne ba. Wato abin da ya faru shine wata rana, kamar da Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya daga masallacinsa zuwa Baqi'ul Gharqad. Ka san Baqi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ji wani ya ce masa, "Ya Abal Qasim, ya baban Qasim." Faltafata Rasulullah, sai manzon Allah ya juya. Da ya juya sai wa wancan mutum ya ce, "Laisa iyyaka urid, ba kai nake nufi ba, ba kai nake kira ba." Kasan suna linzami.
Linzami.
Yanzu ina kana ji ana cewa Malam Usman, sai ka ɗauka ko dai da kai ake.
Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, tunda ba da ni kake ba, daga yau kada wani ya sa sunana ya kuma sa wa kansa alkunyata.
Alkunyata. Na'am.
Saboda haka ba za ka sa alkunyar Abul Qasim ba ne ba in sunanka Muhammadu ne. Amma in sunanka Ɗanladi ko Abdulrahman ko wani Ismail, babu laifi in ka sa wa ɗanka sunanka a alkunyarsa, alkunyar ka yi wa kanka alkunya da ɗanka Alqasim. Saboda ka sa suna Alqasim ba laifi ba ne ba. Sa yin alkunya da Alqasim ba laifi ba ne ba.
Na'am.
Matukar dai a sunanka ba Muhammadu ba ne ba. Amma in sunanka Muhammadu ne, to haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, dan ma kada ka yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka san wani sai ce ai ni ne wani. Yanzu in wani ka ce sunanka Usmanu, sai ga ana ce maka Shehu. Na tabbata tun da kai Bafulatani ne, da tsakaninka da Allah ba a ce maka Shehu? Ana faɗa a ƙauye.
Haka ne, suna na kenan.
Saboda me? Saboda sunan Shehu Usman Dan Fodiyo ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, Malam Usman, kaga sai ana danganta ka da Shehu Usman Dan Fodiyo.
Haka ne, haka ne.
Yawwa, ko kuma duk mutum mai Usman ka ce masa Dhunnurai, ana danganta shi ga khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Sayyidina Ali suka ji ana ce masa Haidar, ko Sayyidina Umar ka ji ana ce mutum Faruk, ko Sayyidina Abubakar ana ce masa mai As-Siddiq.
Faruk. Siddiq.
Duk dai kaga ana mai da abun zuwa ga can asali.
Sosai.
To kada kai ka ce Abul Qasim ne kai in sunanka Muhammadu, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a so wani kama da shi.
Gaskiya ne.
Ina nufi dan kada ma zuwa gaba wani abu ka fake, tunda yanzu mutane ya ma aka kare ana hana ma wani ya ce ya ga manzon Allah, wani ya ce ya yi magana da manzon Allah, abubuwa da yawa muna ganin sa a zamanin yau. Allahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, sai mai tambaya na gaba kuma tambaya, shin malam, wai da gaske ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shan nono da cin kifi, a haɗa su?
Wannan tambayar an yi wa malamai da yawa, kuma na ga a gurare da yawa an tambayi guraren da suke ba da fatawa da yawa. Na sha karantawa, abinda malamai suke ba da amsa shine babu wani hadisi ɗaya, babu wata aya ɗaya, ko da hadisin ma mai launi ne, da ya zo ya hana mutum ya ci kifi ya kuma sha nono ko madara, ba wanda ya hana. Sai dai kawai akwai zance ne na harkar nahau. Ibn Hisham a cikin Alfiya, a cikin sharhin sa da yau Alfiya Ibn Malik, da yake magana akan wato ayyukan an al-mudmira. Kasan akwai an wanda take sa fi'il mudari a fatha, cewa in ka ce akwai shahararren misali ne kawai, just misali ne na nahau shahararre, cewa la ta'kul samaka wa tashraba labana, cewa a nan gurin an ɓoye an, ai la ta'akula samaka wa an tashriba, duwa makamanta haka, cewa a ra'ayin albasriyun, mutanen Basra, tun da kasan shi kansa na haudin mazhaba ne.
Mazhaba ne.
Akwai mazhabar basriyun, akwai mazhabar kufiyun. Cewa idan aka yi haka aka ɓoye an mudmira, kamar wato an hana ka kada ka ci kifi ne ka kuma hada da shan Nono.
nono. Na'am.
In a kuma ra'ayin alkufiyun ne, ana cewa a'a, an hana ka cin kifin ne amma kuma hana ka shan nonon ne, muftariqai wa daban-daban. Wannan zance ne na nahau. Saboda haka da ya ce zance ne shahararre a matsayin misali, sai wasu suka ce wai Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sai a ɗauka hadisi ne.
To amma duk da haka, ka san kowa da irin ɗabi'ar jikinsa.
Na'am na'am. Haka ne.
Wanda gaskiya ko ya iman da haka ne ko kuma jikinsa ne baya karɓan haka, idan ya ci kifin ya sha nonon sai ya ga yana samun matsala. To idan ya zama ya bayyana maka cewa kai haka kake, to shikenan sai ka ki cin kifin da nonon a lokaci guda, Ba wajen Annabi ya hana ba, saboda bincike ya gwada da kuma yau da kullum ya gwada jikinka baya karɓan a haka, amma jikinka yana karɓan hakan. Kamana ni har Allah Allah nake a kawo kifi da nonon Mama Usman.
To gurin Gurin masu sai da kifin ma na gama sai da nono a gurin.
in hada su gaba ɗaya. Ka gani, ba Ba wani abin da yake damu a ciki.
Suna sha. Na'am.
Kowa da irin yanzu misali, Malam Usman, ni in na ci awara, to na zamanin ranar sai dai a kai na asibiti.
Allah mala.
Eh.
Inna
Kaga har ce a awara haramun ne.
Ni kuma ni yana cikin abin da nake sha'awa.
To kaga, wa iyaz billahi, bismillah, ci gaba.
Astaghfirullah. To sai mai tambaya na gaba, malam, ke tambaya wai shin mutum zai iya aboki da mutumin da ke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu wata al'umma, babu wasu mutane da suke da daraja a wannan al'ummar kamar sahabban manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne abokan manzon Allah. Kamar Sayyidina Abubakar, Qur'ani ma ya nassanta cewa shine sahibin manzon Allah.
Gaskiya.
Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana.
Nasi. Allahu
Mutane ne wanda Allah ya ce ya yarda da su.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. A wani guri Allah sai da ya amfani da duk wasu karikitayya da ake amfani da su wajen ƙarfafa zance. Allah ya ce ya aminta, ya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Su sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zaɓi ne daga gurin Allah, ya zaɓe su zamto abokan tarayyar manzon Allah. Su ne wanda da su manzon Allah ya yi amfani da su wajen ciyar da wannan addini gaban, da su aka yi gwagwarmayar a isar da wannan addini.
Gaskiya ne.
Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Malam Usman, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ɗin nan, ko fa ka kai su yawan ibada, yawan sallah, yawan azumi, to ba za ka kai su daraja ba. Haka kawai Allah ya ga dama.
Allah.
Yanzu wa Allah ya zaɓo, me dalilin da Allah ya zaɓe mu mai wannan shirin?
Gaskiya ne.
Isar mu ne. In karatu ne, akwai ɗimbin almajirai waɗanda in aka ba su dama irin tamu nan za su yi abin da a sama da abin da za mu yi. To amma yanzu kawai damar mu ce Allah ne ya ce mu yi wannan abu, sai mai sanadin da za mu faranta mutane rai, mu warware, mu wayar da kan mutane, mu kuma samu lada.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To su kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tasubbu ashabi.
Allahu akbar.
Kun ji, Malam Usman, kada ku zagi sahabbaina. Allah ya kimsa wa manzon Allah, ya san cewa akwai wasu bara gurba da za su zo su zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai masu dakatar da mu ba za mu dakata ba, zance akan sahabban manzon Allah sai mun karasa.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Na rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa, law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu.
Biyadihi. Allahu
Da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kimanin dutsen Uhud na zinare, girman dutsen Uhud fa, faɗinsa da tsawonsa kilomita 12 ne, in ji malamai masu bin diddigi da ƙididdiga. Da za a ce ka ciyar da girman wannan abun na zinare, zinare fa, Yanzu ko abin da ya kai girman wannan abin da ke gaban namu na zinare, kaga ba ƙaramin kuɗi ba, Balle abin da ya kai girman kilomita 12, to ba zai kai darajar mudun masara ko rabin mudu Da sahabi ya ciyar ba.
Zinare. Ba ƙaramin kuɗi ba. da sahabi yayi ba.
Me yasa? Zaɓi ne daga Allah. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan.
Allah. Allah.
Waɗanda aka ce mu ɗan baya, bayan Allah ya yabe su da cewa lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana, an yabi muhajirai, an yabi lansarawa. Sai aka ce mu ɗan baya, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Gaskiya.
Cewa abin da yake kanmu shine in muka ambace su, Abu Huraira, sai mu ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi.
Sosai.
Allah ya yarda da shi, Allah kuma ya ƙara yarda da shi. Irin wannan abun da aka saka ba shi yasa za ka gan aka ambaci sahabi sai ce radiyallahu anhu. To amma da ya ce wasu marasa albarka ne, wasu marasa rabo ne, Su kuma abin da suke in sun ambaci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su zage su, sai su aibata su.
Subhanallah.
Malam Usman, saboda haka mai irin wannan halin, mai irin wannan ɗabi'a, gurin da ake saban Allah ma cewa aka yi kada ka zauna, balle ka rungumi wanda ke zagin sahabban manzon Allah a matsayin cewa abokinka.
Aboki. Gaskiya.
La tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada ka yadda kai abota sai da mutumin da yake nagari.
Allahu
Kada ka yadda ma wani ya zo ci abincinka sai wanda yake mai kiyaye dokokin Allah, domin idan ya zo ya zurma hannunsa na wa bai ambaci sunan Allah ba, sai shaidan ya sa hannu a ci tare da shi.
same Astaghfirullah.
Zancen da yawa kuma na ga lokaci yayi, bari mu tsaya haka, Malam Usman.
Gaskiya. Masu kallon mu, sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan darasi namu. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, yawan masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum.